Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna game da kasafin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu wanda aka fitar domin biyan sojojin Najeriya haƙuƙuwansu waɗanda suka shafe shekaru suna jira.
An kashe banza. Dan Allah, ko wata 12 ya kamata a ce jami'in tsaron
A cewar malam, tun daga shekara ta 2011 har zuwa yanzu ba a biya waɗannan sojoji haƙuƙansu ba, waɗanda wasunsu sun rasa rai, wasu sun rasa gabansu ta dalilin baiwa Najeriya kariya. Malam ya kwatanta tare da nuna takaici a fili game da yadda aka yi biris da haƙuƙuwan waɗannan bayan Allah tsawon lokaci. A cewar malam, waye zai sha'awar shiga aikin soja matuƙar ya san cewa makomar magabatansa kenan? Tabbas gaskiya malam ya faɗa, domin kuwa mun ga bidiyoyi na wasu sojoji waɗanda suka tsinci kansu wani a halin jiya yana neman tallafi, wanda kwanaki muka wanda aka riƙa nema masa taimako, wanda garin bawa Najeriya kariya ya rasa ƙafafuwansa, ya tsinci kansa a cikin wata irin jiya amma bai sami cikakken tallafi na magani daga gwamnati ba. Kaga kuwa idan haka ne, waye zai sha'awa daga cikin masu tasowa mai zama sojan Najeriya? Kaga kenan da sannu-sannu kamar da aka kashe ilimi ake gudun zama malamin makaranta, to haka za a wayi gari ana gudun zama jami'in tsaro, musamman a lokacin da tsaron ya ƙara zama inda ya zama. Ina nufin a da sojoji mutum zai yi aikin soja har ya ritaya, wataƙila bai taɓa zuwa wani yaƙi ba, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na kwantar da tarzoma idan buƙatar hakan ta taso. To amma kuma sojojin yanzu kullum kusan a cikin yaƙi suke, su je nan su je can. Wasu sun ga mutuwar abokansu sama da mutum 100, yayin da wasu suka ga waɗanda aka raunata, yayin da wasunsu kullum suke ɗarɗarɗin su ma za su tafi. To kaga kuwa idan haka ne, za su yi sha'awar 'ya'yansu su taso su zama sojoji, ko kuwa wani wanda yake daga gefe zai sha'awar su ya zama irin su, matuƙar ba a ba su cikakkiyar kulawa da ta dace. Kada in cika ku da surutu, bari haɗa ku da malam domin ya maganganu na adalci, duk da cewa shi ɗin ya fito ne daga janibin waɗanda suke sukar ita wannan gwamnati kafin ta kafu, saboda baya ganin kasancewar wannan gwamnati ita ce ta cancanta tun farko a lokacin zaɓe, yana ganin Alhaji Atiku Abubakar shine cancanta. To amma bayan gwamnati ta kafu, hakan bai hana malam ya ba da shawarwari domin ciyar da wannan gwamnati gaba. Wannan kuma shi ke nuni da kyawun niyyarsa a fili game da siyasa. Saɓanin wasu waɗanda manufofinsu a siyasa kawai shine me za su samu, idan ba su samu ba ta ɓare, ko da ƙasa za ta lalace ta lalace. To amma Malam Asadu Sunna ba wannan ce damuwarsa ba, damuwarsa ƙasar ta gyaru. Duk da kasancewar ba wanda ya zaɓa ba ne, ba wanda ya so ba ne, ba wanda ya kwaɗaita a zaɓa ba ne, to yana fatan ƙasa ta gyaru a hannunsa ta hanyar shawarwari na gari da yake baiwa gwamnati.
Wanda suke bibiyar makarantar mu sun san cewa mun riga mun sunnanta wa kanmu faɗar abin da yake na daidai ne, ko da ko ga mutumin da muka yi saɓani da shi ne, bisa ga ƙa'idar da Allah ya ɗora mu cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, da kuma idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. So wannan gwamnati ta Tinubu, wato bincike yanzu ya nuna cewa ta fitar da kuɗaɗe wanda ya kai biliyan 18 da miliyan 400 don a biya sojoji waɗanda suka rasa rayukansu a fagen daga. Abinda zai ba ku mamaki, tun daga 2011 har zuwa wannan shekarar, dukkan sojojin da suke mutuwa a gurin daga, ashe ba ma a biyan su haƙoƙinsu. Da wanda aka kashe, an kashe banza. Don Allah, ko wata 12 ya kamata a ce jami'in tsaron da ya ba da ran shi wajen kariya ga ƙasa da mutuncin ƙasa don ta samu zaman lafiya, ko wata 12 aka riƙe iyalansa, haƙƙi aka hana shi, ba a zalunce shi ba. To shi yasa akwai 'yan iskan gari da yawa. Shekara 12 ba. To shi ne dalilin da ya sa muke ce muku a irin wannan system ɗin samun tsaro yana da wuya, domin yanzu wanda ya kamata ya je aikin tsaron ya sadaukar da rayuwarsa, sai ga wani jami'in tsaron da yake da rai, shi bai mutu ba, sai ga abokinsa ya mutu ya bar iyalai. Shekara 12 iyalai suna bin haƙƙin mijinsu. Wannan a daidai lokacin da ba za ka rasa shi da watakila yana da iyaye ba wanda da shi suka dogara, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. To ya yi wa ƙasa hidima, ya mutu wajen kaza, amma shekara 12 tun daga 2011 haƙoƙin waɗanda suka mutu a fagen daga don su kare mutuncin ƙasar, amma haƙoƙin ma ya kasa samu.
Shekara 12. Yana daga cikin dalilan da ya sa muke ce muku ba yaƙi ba ne kaɗai zai warware wannan matsalan, ta yadda yanzu duk wanda za a ce ya je yaƙi yana kallon irin wannan abin da idan shi yana faruwa, tsakaninku da Allah an yi discouraging ɗin shi ko ba a yi ba? Kuma kai da kake zaune a cikin masallaci ko anguwa kake cewa sai an yaƙi, saboda wannan matsalar ba kai kake fuskantar ta ba, shi yasa kake cewa dole sai an ci gaba da rigimar nan. To wannan shine abin da suka yi. To abin da muke jin tsoro, Allah ya kiyaye, a ce gwamnatocin da aka yi a baya shekara 12 tun daga 2011 wanda suka mutu a fagen daga a biya su haƙoƙinsu an kasa, sai da wannan gwamnatin yanzu ta zo take ganin cewa tun daga shekara ta 2011, 2011, duk wani jami'in tsaro da ya mutu a fagen daga lallai wajibi ne a biya shi haƙoƙinsa. So gaskiya wannan abu ne da ya kamata a yaba, kuma abu ne da lallai in ana yin haka zai ƙarfafi waɗanda suke harkar tsaro. Naka kiran da muke tun daga shi Janar Christopher Musa a matsayinsa na Chief of Defense, da wane ne Lagbaja ne ko? To da shi, to ragowar ma dai ban san su ba. To koma waye dai, su ji tsoron Allah, su duba girman Allah. Wallahi lokaci yayi da bai kamata ba a ce ana ci gaba da samun irin waɗannan matsalolin. Da aka yi zamanto duk wanda ya riƙe ma jama'a kuɗaɗe irin waɗannan, na rantse da Allah shi ma yana daga cikin 'yan ta'addan da suka ƙarfafa ta'addanci a ƙasar nan. Wanda duk zai kama kuɗaɗen jami'an tsaro da suke fagen daga irin waɗannan ya riƙe, wanda haƙƙinsu ya kamata ya je zuwa gare su ya ƙi zuwa gare su, billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ma yana daga cikin nau'i na aikin ta'addanci da kuma ƙarfafa ta'addanci yake yi ga ainihin wato ƙasa. Wannan yana ciki. Don haka a ƙasar nan ne sai ka ga abin da mutum kusan rabin ƙasa za su iya rayuwa da shi, wani shi kaɗai sai je kwashe. Saboda haka 'yan ta'adda suna nan da yawa, kuma 'yan iskan gari suna nan da yawa. Yanzu wancan mutumin da shi kaɗai ana zargin sa fa da cewa yana da akawun sama da 500 fa. Sannan akawun ɗin nan fa sama da 500 ɗin nan fa, kowanne fa maƙare da kuɗi, kuma kuɗin fa ba fa naira ba fa, dala da wasu kuɗaɗe na waje aka ja ka maƙare. Sai ka ji an ce mutum ɗaya shi kaɗai ya maƙare kayan jama'a sama da tiriliyan. Don ita yanzu harkar miliyan yanzu ta zama kaman wasan yara yanzu, an tsallake ta. Da haka bisa ga wannan asasin ne duk lokacin da aka ce gwamnati ta yi wani abu da mu muke ganin ya kamata mu faɗa abin da aka yi na daidai, kamar yadda in an yi ba daidan ba muke faɗa, to sanda don muke ganin an yi wani abu na daidai muna ganin wajibi ne akan mu mu fito mu faɗa abin da ya shafi daidai ɗin. Kwanan nan za ku ga cewa akwai maganan ministan abin da ya shafi aikin jin ƙai wacce ake kiranta Betta Edu, wanda akwai wani bidiyo clip da zaka ga asali tana da shagon aski, aski ne ko a gyaran gashi, tunda mata ya ba musu aski ko salon. To tana da shagon salon, ta je ta dawo, gashi zaka ga lokacin da take raba wa ma'aikatanta ta sa dala dubu dubu, ka kusan miliyan 1 da wani abu kenan. Ta raba musu ba wani abu ne, amma fito da shi da kuma yanzu zarge-zargen da aka fito da shi cewa daga bata wannan ministan ana zargin cewa ta karkatar da wasu kuɗaɗe daga akawun ɗinta zuwa akawun ɗin wani personal sama da miliyan 500. To da haka sai ka samu in matasan ne ana maganan matasa suna magana tsofaffi sun yi baki-baki, sai ka samu su ma kowane matsiyaci ashe jiran yake taso shi ma ya sami inda zai kwashe kayan jama'a. To wannan fa matakin da shi shugaban ƙasa ya ɗauka ba kasafe ake samu ba ga wani yana kabinet ɗin gwamnati ya yi abu nan take gwamnati ta taka mai birki. Saboda haka nan take wannan abin yana bayyana, ai kowa ya ga cewa sun ɗauki mataki wajen dakatar da ita, tare da cewa wannan kuɗin ko biliyan 1 bai kai ba, wanda maganan fa kuɗaɗen da ake magana ana ɗiba a ƙasar nan fa magana ake na biliyoyin kuɗi fa, ko tililiyoyi, wanda duk lokacin da ake maganan biliyan wani sai ka mai ma bayani ya gane me ma biliyan ma tukunna.
Sai ka ce masa miliyan 100, ɗari, miliyan 100 har sau 10 shine miliyan nawa? Miliyan 1000 ko? To miliyan 1000 shine biliyan 1, sannan zai gane lissafin. Amma in ka zo kawai ka ce biliyan 1 kai gaba, to shi watakila ma ɗauka yake da miliyan 1 da biliyan 1 ɗaya ne a gurin shi, haka zai ɗauka. Da haka wannan abin da suka yi ba kasafi ake samu kaga jami'in gwamnati ba ya irin wannan, kaga gwamnati ta yi tunanin bari ta taka masa birki wajen abin da yi. Wacce ta gabace ta, ko ai an san wacce ta gabace ta. To yanzu ita ma akwai wannan zarge-zargen, an ce wai EFCC ta gayyace ta, ana neman kuɗi sama da biliyan 30 a wajenta. Eh, haka fa ake yi a ƙasar nan fa. To ana irin wannan wawure kayan jama'a. Shi wancan gashi can maganan tiriliyoyi ake magana. Lokacin da wani rabul Gudaji Kazaure ya fito ya ce akwai kuɗin nan, akwai wanda suka mai musu suka ce ƙarya ne, Najeriya ba ta da wannan kuɗin. Wasu ma cewa suka ya haukace. Eh, yanzu gaskiyarsa ta fito ko bata fito ba? To yanzu irin waɗannan kuɗaɗen da ya kamata da an shimfiɗa adalci, da su shugabannin sun zauna lafiya, da ƙasar da al'umma ta yi mai. Amma kawai wani mutum shi shi kaɗai sai ya kwashe abin da inda za a bashi shekarun Annabi Nuhu ya rayu, wallahi ba zai iya kashe kuɗin ba, saboda kawai tsabara. Akwai wanda ma fa na gani motoci fa ije ɗiba fa yasa aka yi dogon rami a gidan shi, aka zo aka yi kankare, aka yi waye, aka zazzaba motocin. Mu ga muna neman motar da za mu yi da a wani ya ji ya zama motoci a ƙasa ha kawai saboda mugunta. Eh, ba motar ba ƙasar ta miliyan 100 ko ka gani? So wallahi ya kamata a yi zamanto to wannan abin da wannan gwamnatin ta yi na ta ɗauki mataki na bayyana ga waɗanda to ba a saba ganin irin wannan ba a gwamnatocin da suka gabata. Wannan ya zama dole mu faɗe shi a babi na insafi da babi na ainihin wato adalci. Maganan abin da ya shafi harkar tsaro, akwai abin da na ga Hausa DW Hausa ta fitar na wasu saututtuka na wasu waɗanda aka yi kidnapping ɗinsu, wasu kuma mata ne sun faɗi cewa lallai an ci zarafinsu. Abin da ya shafi ko a nan gurin ina ganin na yi magana akan wasu 'yan bindiga waɗanda suke yin irin waɗannan. Amma ya kamata masu saurare su sani cewa mafi yawanci ko ina ba inda ba ka samun ɓata gari. A cikin masu kidnapping ɗin sun yadda dai su ɗauke ka, zai su ajiye ka, sai an kawo maka kuɗi. Amma 80 cikin ɗarinsu da ka ga suna kiyaye wannan, musamman manyansu. Saboda su kansu sun canfa cewa duk mutumin da ya ɗauki hanyar keta alfarman mata irin wannan to bai lasting a duniya. Bai daɗewa, za ka ga suna kiyaye ba sa yi. Kamar yanzu a makarantunmu na boko, dala yana faruwa malamai na yin amfani da mukaminsu na malamai wajen tirsasa mata sai sun yi amfani da su, ko ba sa yi? Ana yi. Ni akwai yarinyar da wani lecturer da ya matsa mata har rikodin ɗin muryar shi ta yi da inda za su haɗu da yadda za a yi. Amma daga ƙarshe da ta zo ta gabatarwa makaranta a matsayin evidence, gashi ba abin da aka yi. Shikenan. Har sai da ta kai yanzu wasu na faɗa cewa yanayi ya kai ga idan kana da yarinya ya mace tana manyan makarantu, dan ta zo maka da result cewa ta ci sakamako eh kakkai munna. Ta yi karatunta ne ya bata, ta yi kuma jikinta ta bayar aka bata me aka bata sakamakon. Akwai ɗaya daga cikin makarantu da na je a nan yankunan, ba zan faɗe ta ba, tana cikin local government ɗinmu ne na Kaduna nan. Tana da alaƙa da abin da ya shafi harkar kiwon lafiya. Wani suka ƙulla yarjejeniya da wata yarinya tana da matsala a wasu kwasa-kwasai, ya ce zai taimake ta, ya dinga ɗauko ta yana kawo ta nan garin yana amfani da ita a duk weekend. Kuma da aka zo hatta kwas ɗin da shi yake da iko ma sai da ya kayar da ita, ballantana ya taimake ta akan kwas ɗin wasu. Wanda kwanaki BBC ta tura an je, ina ganin ɗaya daga cikin kafofin yaɗa labaran nan manya, akwai malamin da suka tura aka je a jami'a aka mai wannan binciken a Legas. An ji labarin idan an zo ba a iya ba da admission su yayi wa mace kaza, suka sa jarida ta je ta makala irin kyamarar nan, ta je ofishin shi.
Kuma sai da ya attempting din su yayi haka da ita suka ɗauko. Duk ana samun irin wannan. Amma yanzu dan Allah, mun yi wa malaman jami'a adalci muka ce dukkan malaman jami'a wannan ɗabi'ar su ne, wannan halin su ne? Ba mu yi ba. To wannan shine abin da muke so mutane su dinga fahimta, cewa duk sanda aka samu wani abu, to kai hukunci gwargwadon abin da aka samu a ciki. Abin da ya shafi wato wannan, su wa'annan 'yan bindigan, har yanzu muna kiransu cewa su tuba su koma zuwa ga Allah. Kwanan nan wato al'amarin Fulanin nan wasu zai baka mamaki. Yanzu na san mafi yawancin ku a kwanan nan sun ga wani bidiyo clip da yake yawo. Ni ba ma guda ɗaya na gani ba, guda biyu na gani. Wani mai shago ne, za ka ga Fulani ne za su zo cikin gari siyayya, su sai abin da za su siya su koma. Mafi yawancin ku kun gani, akwai wanda aka tambaye shi, aka ɗaga ₦500, aka ce ya faɗi waye shugaban ƙasa, za a ba shi ita. Sai ce Ado Gwanja ne shugaban ƙasa. To yi ba mamaki shi a wayarsa kai wani ya taɓa nuna mai, ce wannan shine Ado Gwanja, ya ga yayi wanka ya sha malin malin, to sai ya kaddara to yadda aka shine shugaban ƙasar Najeriya. Wani ma da aka tambaye shi aka ce ya faɗi waye shugaban ƙasar Najeriya, sai ya faɗi Enugu, ya ce can Enugu shine shugaban ƙasar Najeriya. To yanzu dan Allah, a irin wannan rayuwar da ake ciki, ba zai baka mamaki ba a ce wani mutum yana rayuwa yanzu ka duba duk rigimar nan ta siyasa da aka yi tsakanin masu musulun musulun take da waɗanda ba su musulun musulun take, har aka gama aka zo aka yi zaɓe, mai ci ya ci, shi bai ma san waye. Dan ka gane kai kana rayuwa a wani wadi ne daban, shi ma yana rayuwa a me. To irin wannan ya ga wani ya zo da bindiga ya kashe shi, faɗa min yadda za ka gamsar da shi cewa ba gwamnati ba ce take da alhaki cewa wajen a zo a kashe shi. In ka tambaye shi, wanda bai san waye shugaban ƙasa ba, in ka tambaye watakila daga wace jiha yake, wala ba dole ya iya faɗa maka jihar da yake ba. In ka tambaye daga wace local government yake, wace ƙaramar hukuma, bai sani ba. Ballanta naka sai ya faɗa maka daga wani ward yake, duk bai gaban shi. Watakila za ka yi mamaki a ce a ya za a yi a ce wai mutum yana rayuwa a yanzu bai ma san waye shugaban ƙasar Najeriya. Wanda ya nuna maka za su shigo gari su sai abin da za su siya, duk abin da kai kake da alaƙa da shi na gwamnati wanda za su yi benefitin da shi, watakila ko titi ko ruwa ko makaranta ko harkar lafiya, duk abin da ma zai sa su san waye shugaban ƙasa ba su ma sani ba. To a irin wannan ne in kana kira irin waɗannan mutanen da suke irin wannan rayuwar, tunanin ka daban, nasu daban. Abin da kai kake hange shine ba shi suke ma suke hange ba. To ta yaya za a yi? Shi yasa akwai aiki a gabanmu, akwai wajibin dole sai an karantar da su ilimi. In muna maganin ilimi, tunda su wasu abin da suka ɗauka ilimi a zamanance ko, to akwai wannan matsala. Wallahi tallahi wannan matsala akwai ta. Dan kun san cewa malamai suna da tasiri wajen harkar siyasa, kuma su suka isar da saƙo mafi girma wajen abin da ya shafi harkar mai. To ku duba ku gani, tare da shigan malamai cikin harkar siyasa da ɗauki ba daɗin da aka yi, har aka gama aka zo aka yi zaɓe, mai ci ya ci, wanda ya hau ya hau, wani bai ma san waye shugaban ƙasar ba, saboda shi abin da ke gabansa ko shi ke gabansa. Wannan shi ne.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki ƙasar mu, ya gyara mana ita, ya magance mana matsalolin mu, ya ba mu shugabanci na gari. Wannan gwamnati, wannan abu da ta ɗauko na gyara, kama da kan bincikar ɓarayin gwamnati da wato ƙoƙarin biyan mu waɗanda aka danne wa haƙƙi haƙuƙuwansu, muna jinjina mata, muna mata fatan alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.